Al'ummar garin Binjar da ke ƙaramar hukumar Kibiya sun koka kan yadda suka ce wasu Fulani sun lalata musu gonakinsu, wanda hakan ya jawo musu asara. Alhaji Yakubu Sa'idu, ɗaya daga cikin waɗanda aka lalata wa gonakin nasu, ya bayyana takaicinsa kan yadda Fulanin suka yi musu asara.
Alhaji Sabo Binjar. Nan ɗina farko da dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu abubuwa da suke faruwa wannan kashi na uku kenan. An yi na farko, an yi na biyu, wannan ne na uku. To shine muke neman gwamnati da taimaka mana kamar inda Allah ya taimake su. Wannan gwamna mai adalci ya taimaka mana domin ya shiga wannan magana don a shawo kan wannan matsala. Domin idan aka ci gaba da haka tsakanin manoma da waɗannan 'yan ta'adda, wallahi za a iya kashe rayukan da ba a taɓa tsammani a nan lungun ba. Na sai gona ta fara ta miliyan 10 a nan gun. Muna zargin shugabanninmu na local government ɗin Kibiya gaskiya. An kai su har Famfai. Daga nan kwamishinan 'yan sanda, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ja kwana. Shi ma ya yi iya iyawarsa. Daga nan ya kai mu kotu. Daga kotu suka yi ɗan yi kwanaki nan, ɗan majalisar mu shi ya turo da ya ɗauka musu lauya har guda biyu. Sannan suka zo aka bi hanya, suka bi hanyar da suka bi, aka yi belin su. A nan kotu aka ja musu kunne kada a ƙara ɓarna irin ta da. Bayan mun dawo gida, ko in ce sun dawo gida, suka ci gaba da wannan barna kamar yadda Allah ya nuna maka gani.
Aminu Ibrahim, wanda ke zaune a garin Bana, ya shaida irin ɓarnar da aka yi masa.
Da Allah muna kira ga gwamnati ta shigo cikin wannan lamari namu tsakanin makiyaya da manoma. Aƙalla makiyaya sun yi ta'adi sama da miliyan 100. Talaka ya zo ya yi noma, ya noma abin da zai ci da shi da iyalansa. An turo wasu makiyaya sun zo sun dagalgale gona, sun zuba dabbobi, sun lalata abinci, sun sa adduna, sun duka sassare mana kayan abinci. Ka duba don Allah. A ce wai shugabanni su za su ɗaura gindi a daƙa yi wa talakawansu haka, kuma zuwa gaba wai su ce suna so mu fito mu danna musu ƙuri'a. Yanzu mu yanzu talakawa na wannan yankin, akwai wani ɗan siyasa da zai zo ya ce ina buƙatar ƙuri'a mu zuwa gaba? In ba ɗau mataki akan wannan lamarin ba, an biya mu haƙoƙinmu. A ce yaran 'yan siyasa Fulani su za ka zo ka ɗaure a gindi a matsayin ku na shugaba, wannan ai ta'addanci kake koya musu in ma ba 'yan ta'addan ba ne. Amma mu yanzu mun ɗauke su 'yan ta'adda. Domin akwai lokacin da suka zo da bazara kamun amfani ya kai wannan matsayin. Suka zo kawai suka duka saran mutane, kawai kuna aiki a gona sai dai ka ji sara da sanduna da adduna. Suka zo an kakkarya wasu, an jijjiwa wasu rauni, amma cikin ƙudurar dai Ubangiji Allah bai karɓi rayuwar wani a cikin wannan sare-sare da suka yi ba. Amma dai sare-sare har yanzu wa'yansu daga ciki ma ba su warke ba. Kwamishina of police, Allah dai ya saka masa da alkhairi, ya yi mana iya bakin ƙoƙarinmu, ya ɗau wannan kes ya tura da shi Kano, daga Kano kuma aka kai mu ƙarshe ma dai 'yan Fulanin nan waɗanda aka samu aka kama har bursin wasu hira suka yi. Yadda suka kwana 31 suna rufe. Kuma sannan 'yan siyasan nan, shi shugaban ƙaramar hukumar Kibiya ya nemi belin wannan. A da ana kes ɗin shine nema musu lauyoyi, suka je muka yi ta kes da su, da Allah ya taimake mu, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, ita mai girma mai shari'a, lallai ta ƙi ta saki wannan kes. Fulanin nan sai da aka ɓata musu lokaci suka kwan 31 suna rufe. A ce a je a dawo sati mai zuwa, a je a dawo sati mai zuwa, sai da aka kai wannan jallin. Suka zo aka ba su belin su, aka ba shi belin su, ba mu sani ba shi ya biya ya aka yi, su dai mun san ba su da kuɗin da za su biya wannan beli. Mun dai ga an fito da su. Ko local government ɗin ce ta biya musu, ba mu da garanti. Amma da suka fito, sai suka zo aka yaudare mu. Ni ina ɗaya daga cikin wanda suka yaudara Fulani. Na je na same su, na nemi maslaha da su, saboda a cikin laddan da aka yi noma, ni gaba ɗaya gona ta ta fita kowa yawa. Ba wanda yake da rabin guri na ma. A taƙaice ma ba wanda yake da rabin gurin da nake da shi. Dan akalla ni kaɗai mafi karanci a ce da an ban mun dukiyata ta zo hannu. A yanayin wannan tsadar rayuwar a ce zan ɗaga lokacin in sayar, ina sa rai da miliyan 15 akalla a cikin wannan lamarin harkar wannan noma da muka yi na bana. Kuma dukiyata ita ne daga kashewa a gonan nan, ina yi da kuɗin noma, da kuɗin taki, da kuɗin ma'aikata, kuɗin ƙodago waye da sauransu. Duk ba abin da na gaza, tunda noma sana'a ta ce. Muna kira ga gwamnati ta taimaka ta duba wannan lamari, ta shiga cikin wannan lamari. Mu kuma talakawa da aka ɓarnatan mana da dukiya, aka lalata mana dukiyoyinmu, muna ji muna na gani. Aka jijjiwa 'yan uwanmu rauni. Akwai wanda aka karya daga cikin 'yan uwana.
Ni kuma akwai ranar da aka yi ta'adin ran da suka danno saniya ta fi 300, ina cikin gonar suka danno min ita. Ba yanda zan dukiya ta, ina ji ina gani haka aka duka lalata min ita. Na garzaya na tafi gidan shi shugaban nasu da ke a kusa da gun iki. Na je aka ce baya nan, na je gidan mataimakinsa aka ce baya nan, na kira su a waya duk ban same su ba. Kaga sun kulla tsiya kenan, sun fita, sun rufe wayoyinsu. Saboda haka dan Allah gwamnati ta taimaka. Ya kamata a samu shugabanni wanda za su yi mana adalci a tsakaninmu da mu da su, domin mu manoma ne, ba mu da abin da ya fi noma yanzu.
Rahotanni sun bayyana rikicin an jima ana yin sa tsakanin Fulani da manoma, wanda hakan ke sanadiyar rasa rayuka da kuma dukiyoyin mazauna yankin. Aisha Suleiman Sauran Ɗinki, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.